Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe maharba 18 a wani hari da suka kai jihar Taraba tare da jikata tarin fararen hula. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya yi hasashen fuskantar koma baya a haɓakar tattalin arzikin nahiyar. Taron yanayi na COP28 ya cimma matsayar kafa asusun tallafawa ƙasashen da sauyin yanayi ya yi wa illa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, ƙungiyar CISLAC da ke bin diddigin ayyukan majalisa da yaƙi da rashawa ta gudanar da wani taron ƙarawa juna sani a birnin Lagos dangane da ƙoƙarin samar da sauye-sauye a harkokin zaɓen ƙasar da kuma kyautata nagarta a ɓangaren shari'un bayan zaɓe. Ahmad Abba da ya halarci taron ya haɗa mana rahoto.
Ƙarin bayani kan makasudinsa.
To, makasudin wannan taro shine don mu tattauna da ƙwararru da masu ruwa a tsaka don a duba irin yadda aka gudanar da zaɓe.
Taron na yini guda ya samu halartar masana da masu ruwa da tsaki kan harkokin zaɓe a ɓangarori daban-daban na ƙasar, baya ga su wakilan ƙungiyoyin farar hula. Comrade Awal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC da ya jagoranci shirya taron, ya yi mana ƙarin bayani kan makasudinsa.
To, makasudin wannan taro shine don mu tattauna da ƙwararru da masu ruwa a tsaka don a duba irin yadda aka gudanar da zaɓen da wakana da kuma shari'o'in da ake yi, wanda da dama 'yan Najeriya suna ga cewa akwai rashin gaskiya da adalci a cikin shi. Ina ɗaya daga cikin abin da muke tsoro kai kawo wato ta da hankali a ƙasa.
A Najeriya dai an shiga rudani da zaman ɗarɗar a wasu jihohi sakamakon hukunce-hukuncen kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe da ma na ɗaukaka ƙara. Dr. Kole Shettima na gidauniyar Makato ya ce lamarin na da ban tsoro.
A wannan kan babban matsala ne, domin kuwa idan mun duba akwai ma wayanda masu ba sa zaɓen ma kwata-kwata, ba za su shiga zaɓe, kawai suna jira ne a fara aikin kotu sai su je su sayi yan shari'a, in ya so kawai a zo a ce su ne suka samu suka ci wannan zaɓen. Kamar za mu iya mutuna kamar lokacin da gwamnan Rivers, haka kuma aka zo aka yi na Imo, shi ma da ya zama na huɗu shine zo aka zo aka ce shi ne ya zama gwamnan. Shi ma senator na Yobe na Arewa wanda bai tsaya zaɓe ma aka zo aka ce ai shine ya ci wannan takara da sauransu.
A cewar Farfesa Jibrin Ibrahim na cibiyar bunƙasa demokradiyya, mahukunta na neman kai 'yan Najeriya makura tare da yanke ƙauna da 'yan siyasa.
Wato yin amfani da mulki a ci zalin jam'iyyu na hamayya, mun ga abin da ya jawo a Mali, sojoji suka shigo. Mun ga abin da ya faru a Gini, a Sierra Leone so biyu kenan sojoji na ƙoƙari su anshi mulki, dukansu kan cin zali ne da aka yi lokacin zaɓe. Wannan hatsari babban hatsari ne.
Masu jawabi a taron dai sun bayyana buƙatar sauye-sauye a ɓangarori da dama, yayin da wasu ke ganin idan faɓe rana da sata to daddawa ma na da wari. Jam'iyyun siyasa na ba da dama kan abin da ke faruwa a kotuna bayan zaɓe. Ahmad Abba daga Lagos, Radio France International.
A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Tanti da ke jihar Taraba, inda aka yi musayar wuta tsakaninsa da jami'an tsaron haɗin gwiwa da ke sintiri a yankin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Usman Abdullahi Jada ya mana ƙarin bayani kan yadda abin ya faru.
An sami labarin cewa akwai wasu ɗauke da bindigogi wadda ake tsammanin masu garkuwa da mutane ne sun kai hari a ƙautonti na cikin Taraba. To nan dai aka samu labarin can suka ɗauki a wannan ƙauyen. To kafin su zo dai su wayannan mara sun harbi ƙauyawan, sannan zuwan 'yan sanda da sojoji ne farma wayannan 'yan bindigan, tabbacewa sun zo sama da 100, kuma gaskiya aka jikkatar da su, aka ce an samu rai dai suka kashe ina wayannan 'yan ta'addan sun kai 19 a wannan lokacin. Daga baya kuma ita rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta shiga samame, aka samo sauran gawaki. Zuwa a yanzu da ya gama Kamala Usman, ita rundunar 'yan sanda za ta tabbatar da an samu dai akalla alƙalman cewa wa'annan ma'yanta da an kashe sun kai sama da 50. Matakin da rundunar 'yan sanda jihar Taraba ɗauka shi ne dama akwai azazzun 'yan sintiri suna nan da nace mana haɗin gwiwa tsakanin soja da 'yan sanda da 'yan banga da wa'annan maharban. Yanzu suna wannan yanki suna guda sun a duk sako-sako domin su kiyaye aukuwan wannan a wani ƙauye nan kusa da wannan area.
Kalaman SP Abdullahi Jada. A jamhuriyar Nijar, fararen hula na ci gaba da nuna fishinsu da wasu kalaman ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Tuggar da ke bayyana cewa taron ECOWAS na ranar 10 ga watan nan ba shi da shirin janye ko kuma sassauta takunkuman da ƙasar ta yankin Sahel ke fama da su. Wannan kona zuwa a daidai lokacin da matsin rayuwa sakamakon takunkuman da kuma tsadar kayayyaki ke ci gaba da ta'azzara a sassan ƙasar. Ma'aikatar kuɗin Ghana ta ba da Tabbacin yiwuwar ƙasar ta kammala cimma jituwa da masu bata bashi kafin nan da ƙarshen mako mai zuwa, daidai lokacin da matsalar tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da ta'azzara. Nahiyar zai samu koma baya a wannan shekara kafin ya yi kwarya-kwaryen farfaduwa a baɗi. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Bankin na raya ƙasashen Afirka ya kuma gimtse hasashensa na haɓakar ma'aunin tattalin arzikin nahiyar wadda ke fama da rikita-rikitar siyasa da raunin ci gaba da kuma tsadar kuɗin ruwa. Yanzu haka ana sa ran ma'aunin tattalin arzikin Afirka zai faɗi da kashi 3.4 a bana daga kashi 4 da aka gani a bara, kafin ya sake haurawa zuwa kashi 3.8 a baɗi, kamar da yadda bankin na Afirka AFDB ya bayyana a cikin wani rahotonsa. A cikin watan Mayun da ya gabata ne bankin ya hasashen cewa tattalin arzikin Afirka zai faɗaɗa a 2023 da kashi 4, sannan ya sake samun tagomashi da kashi 4.3 a 2024 bayan haɓakar da ya yi a shekarar 2022 da kashi 3.8. Bankin ya bayyana tasirin annobar corona da kuma mamayar Rasha a Ukraine da ta haddasa tsadar farashin abinci a matsayin abubuwan da suka daƙile farfaɗowar tattalin arzikin Afirka. Kazalika rikita-rikitar siyasa da rauni wajen fitar da kayayyaki da tsaurara dokar hada-hadar kuɗaɗe har ma da tsawwala kuɗin ruwa duk sun taimaka wajen rashin haɓakar tattalin arzikin nahiyar.
Gwamnatin Jamhuriyar Benin ta kaddamar da wasu lambobin yabo biyu da za ta yi amfani da su wajen karrama sojinta da suka nuna bajinta a fagen daga, a yayin da dakarun ƙasar ke tunkarar barazanar 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke ci gaba da ta'azzara a kan iyakarta ta ɓangaren arewaci. Wani mataki na nuni da yadda Jamhuriyar Benin ke fama da burbushin rikicin 'yan ta'adda masu alaka da ƙungiyar Alka'ida waɗanda ke zafafa har-haransu a yankin Sahel. Sama da mutane miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a Somalia baya da ƙasar ta fuskanci iftila'i sakamakon mamakon ruwan sama, a cewar shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mahmud. Somalia da makwabtanta na yankin ƙuryar gabashin Afirka, wato Kenya da Habasha, suna fama da mummunar ambaliya sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Taron sauyin yanayin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana yanzu haka a Dubai ya amince da kafa asusu na musamman wanda zai dinga baiwa ƙasashen da suka tafka asara sakamakon matsalar sauyin yanayi tallafin kuɗaɗe. Jagoran taron Sultan Aljabir ya bayyana cewar sun samu gagarumar nasara da duniya za ta yi tunƙaho da shi. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto.
Yayin buɗe wannan taro, shugaban COP28 Sultan Aljabir ya sake gabatar da roƙo ga ƙasashen da ke samar da man fetur da kuma kamfanonin aikin man da su ba da haɗin kai wajen cimma yarjejeniyar sauyin yanayi ta duniya.
It is essential that no issue is left off the table.
Yana da matukar mahimmanci mu fahimci cewa babu wani batu da za a kauce wa tattaunawa a wannan taro, kuma kamar yadda na saba faɗa, ya zama dole mu samo hanya da kuma tabbatar da sanya rawar da man fetur zai taka.
Of the role of fossil fuels.
Ƙasar India na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke fitar da sinadaran da ke gurɓata muhalli ta hanyar masana'antunta, amma ta bayyana goyon bayanta ga shirin kafa asusun tallafawa ƙasashen kamar haka.
India strongly supports
India da matuƙar goyon bayan matsayin da aka ɗauka na kafa dokar asusun biyan haƙoƙin da ƙasashe suka yi asara a kai. India ta taka gagarumar rawa wajen taron kwamitin tsara sauyi tare da yabawa aikin da aka yi.
Wakilin ƙasar Zambia a taron ya ce fatar su ita ce ganin manyan ƙasashen duniya sun fara zuba kuɗaɗe a sabon asusun nan take.
Coming to COP28 here in Dubai.
Zuwan wannan taro na COP28 a Dubai zai ba mu damar duba nasarar da muka samu wajen tabbatar da cewar an kafa asusun biyan asarar da ƙasashe ke yi kuma ya fara aiki, da kuma tabbatar da cewar ƙasashen da suka ci gaba sun fara zuba kuɗaɗen da ya zarce dala miliyan 200.
Of acceptance.
An kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila ba tare da sanarwar tsawaitawa ko kuma yarjejeniyar ta dindindin ba, kuma tuni Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare yankin Gaza ta ƙasa daidai lokacin da sakataren wajen Amurka Antony Blinken ke karkari ziyara a Tel Aviv.
Shirin a wannan makon zai duba ne kan yadda wani ɗan arewacin Najeriya ya samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa a yankin kudancin ƙasar da ke baiwa matasa damar samun manyan ƙungiyoyi a ciki da wajen Najeriya.
Ba faɗa ba ne ba, wasa ne.
Ƙwallon kafa wasan matasa.
Ƙwallon kafa wasan matasa.
Ƙwallon ƙafa na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin haɗa kan al'umma wajen samar da zaman lafiya, ta yadda zaka ga matasa da ke wasa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da kuma magoya bayan suna mancewa da duk wasu abubuwa da suka shafi bambancin ƙabila ko addini ko kuma na ɓangaranci da ke tsakaninsu don tunkarar nasarar da suka sanya a gaba. Wani abin sha'awa shine yadda wani ɗan asalin jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Alhaji Abdullahi Miko na Keli, ya samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spartans Football Club a jihar Lagos da ke kudancin ƙasar, kuma yake baiwa 'yan wasa daga yankin arewacin ƙasar damar su fito domin nuna irin tasu ƙwarewa ko kuma bajintar su a wannan ɓangare. To ko menene dalilinsu na samar da wannan ƙungiya? Ga abin da ya shaidawa shirin Duniyar Wasanni.
Dai ƙwallon ƙafa zan iya cewa tun da na tashi a cikinta. To bayan na tashi a cikinta, Allah ne ma ya maƙaddari ba za ta zama ita ce sana'ata ba. To amma kuma daga baya, bayan na samu kaina a harkar business ɗina, na ga cewa to ya kamata na yi forming tun da na san yadda take, ga yaya Allah zai da mu. To a cikin ikon Allah haka kuma muna samun ci gaba, domin mun fara wannan abu tun 2015, kuma Allah da ikonsa ya sa yanzu haka muna da 'yan wasa wanda muke ɗan babbayarwa wurare daban-daban, wanda yake a taƙaice ma dai haka yanzu muna da 'yan wasa kamar biyu ko uku wanda yake ba sa ƙasar nan, suna ƙasar Turai.
Ganin cewa kai ka fito daga yankin arewacin Najeriya kuma ka samar da wannan ƙungiya a yankin kudancin Najeriya, akwai wata alaƙa da kake ganin kana ginawa tsakanin yankin arewaci da kudancin Najeriya, musamman wajen haɗa 'yan wasa buga wasa a lokaci guda?
Kwarai da gaske, a yanzu haka magana da nake maka, a cikin yara 25 ko da shida da muke da su, yara 13 ko 14 duk 'yan arewa ne, kuma mu muka kawo su, da cin su da shan su duk mu ne. Haka zalika akwai waɗanda yake 'yan gabashin ƙasa ne da kuma 'yan nan ɓangaren inda muke. Duka mun taru mana a haɗaka muna yin wannan al'amari tare, wanda yake a zamantakewa ta mutumin arewa kuma nake zaune a nan kudu, na haɗa kai da waɗansu waɗanda yake muna tare da su a nan, Yarbawa ne, kuma muna yin harkar mu lami lafiya ba tare da wani cikas ba.
Akwai 'yan wasa da dama da suka fito daga arewacin Najeriya da ke takawa wannan ƙungiya wasa. Wasu da makazanta da su sun ce suna farin cikin zamarsu a wannan ƙungiya, kuma ko kaɗan ba sa fuskantar wata matsala ta tsangwama.
Muhammad Saminu Shu'aibu.
Daga ina ka zo?
Daga jihar Kano. Alhamdulillah, gaskiya abin muna buga bol sosai kuma ba ma samun wani ƙalubale, muna yin komai alhamdulillah, an karɓe manu biyu. Gaskiya alhamdulillah ba ma fuskanta wani tsangwama gaskiya.
Akwai bambanci tsakanin ƙwallon da kake a Kano da kuma wacce kake yi a nan?
Eh, gaskiya akwai bambanci. Bol mu da muke kawai muna bol ne one touch one touch, ba wani irin fighting da ake na ƙarfi, amma nan kaga bol ɗin su gaskiya ƙarfi ya fi yawa a ciki.
Ka taɓa fita wani waje ƙwallo koko wani ne?
Wallahi ba inda na taɓa zuwa, ko Kaduna da muke kusa da shi ban taɓa zuwa ba, nan ne wurina na farko, kuma da na zo alhamdulillah gaskiya ba wani abu da yanda ka sa a gida nake gaskiya, yanda ake karɓe mu da yanda ake kula da mu, lafiyar mu ba mu da lafiya, mu dai sai dai mu yi mai godiya, kuma mu ma Allah ya ba mu abin da za mu saka mai da alkhairi.
Sunana Abdurrahman Idris Adam, ƙungiyar nan daga Kano na zo. Ba wani ƙalubale saboda gaskiya gurin da aka sauke mu gaskiya alhamdulillah. Akwai gurin da ake tarar da ƙalubale, amma nan camp ɗin Spartan gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya.
A baya ka taɓa zuwa wata ƙungiya wasa?
Gaskiya na je ƙungiya da dama, na je Abuja, na je Lagos, ba su ɗaya ba su biyu ba ma, ba su uku ba ma.
To ya zaka kwatanta yadda ka zauna a can da kuma yadda kake zauna a nan?
Gaskiya alhamdulillah, ciyaman ɗinmu ni ba abin da zan ce mai sai dai godiya, saboda ba na samun wata matsala a nan gurin gaskiya.
Abubakar Muhammad Ilyasu haifaffen jihar Legas ne da ke takawa ƙungiyar ta Spartans Leda, ya bayyana irin haɗin kan da ke tsakanin 'yan wasan.
Ana samun fahimtar juna sosai, especially mu da muke Hausawa a team ɗin. 'Yan ball ɗin da yake yawancinsu daga Kano suke zuwa Hausawa ne, sai ana samun fahimtar juna sosai. Ba wani magana wariyar launin fata ko na. Kuma already daman kafin su zo, most of them ana gaya mana cewa su wane su wane suna hanya su zo.
Shi ko mai horar da 'yan wasan wannan ƙungiya, Coach Abdul Ibrahim Bello, ya ce duk da kasancewarsa mutumin arewacin Najeriya, amma yana jin daɗin aikin da yake yi a jihar Legas.
To dama a matsayinka na mai koyarwa, dama ai ba za ka yi tunanin a waje ɗaya za ka zauna ba. Aiki zai iya kai ka har gaba da ƙasar nan ma. So shi yasa ake so dama da shi mutumin da ake ce masa actor da coach da waye, so ake ka iya komai.
Ka iya ka zama versatile, kana jin wancan yaren, kana jin wannan, saboda mai ƙalubale ko ina za ka iya zuwa ka tsinci kanka. So to kaga ga misali ma, kaga daga Kano na zo karatu ne ya kawo ni kafin in.